Ni na iya girki gaskiya, ba zan yi ƙarya ba. In na iya abu ina faɗi, ba zan yabi kaina a nan. Alhamdulillah, na iya girki, mama na ta koya ma. Dan gaskiya in na kalli abinci ma kawai in kalli hoton shi, ni zan zauna in da na kalla in ce to haka haka haka, idan na yi zai bani kalan wannan abincin kuma in kuma ya daɗi. Sunana Rabi'atu Sulaiman Kurfi. Wasu mutane kuma suna kirana da Nisha. Ni 'yar Dutsen ma ce, amma ana kiran mahaifina da Sulaiman Kurfi ko Sule Kurfi. Dalili kuma shine kasancewar shi ya yi aiki da Amadi Kurfi. To kasancewar tarayyar su da Amadi Kurfi da kuma aikin da ya yi a garin Kurfi sosai kusan all his life ya sa shi ma ake kiran shi da Kurfi. A nan ni ma na samo Rabi'atu Sulaiman Kurfi, amma mu gidanmu da komi yana Dutsen ma. Kurfi ma dai gida ne still. An haife mu a garin Abuja, ina ji a gidanmu ma ni aka fara haifa a Abuja. Abuja na yi primary school, na yi secondary school, na zo na yi College of Health, inda na karanci community health a Nasarawa. Sai na zo kuma na yi university, na yi National Open University, na yi public administration. To dama health ɗin dai misali ko aikin asibitin ba abu ba ne wanda ni nake so. Dan gaskiya tun ina ƙarama ni buri da kawai a ganni a TV. Na so in zama broadcaster wadda take casting news ko wani abu haka. Dan ina son mass comm. To tun daga secondary school yayata ta yi convincing ɗina na shiga science class, aka zo muka zo na bar science ɗin. Ina dai so ni dai gaskiya ban son wannan layin. To har na haɗa kayana zan tafi poly in yi course ɗin da nake so, mama ta ce ma a gaskiya ta fi so in yi health ɗin nan. Haka na haƙura na je School of Health ɗin. A'a, ni na kai kaina, babu wanda ya kai ni. Akwai wani lokaci da na dinga neman aiki a gidajen TV haka da rediyo. To ina dai ta kan nema, sai muka yi magana da wani director a Kannywood. Ban mancewa ba ma ni na ce zan yi fim ɗin ba, wata ce ta ce za ta yi. Sai take man magana, sai muke magana da shi haka, sai ce to yanzu ke ita yake tambaya ita waccan ɗin. Ke yanzu aka ce ki zaki, in kika ce zaki fim za a bari a gidanku? Sai ta ce za ta je ta tambaya. A ranar ni ma da yake ta waya ne, conference call ne haka, Clubhouse. Sai na ce ni ma zan tambayi mama na gaskiya. To ina zuwa sai na tambaye ta, na ce mama, ta ce na'am, zan gaya maki wani abu. Ta ce menene? Na ce ban samu gaskiya aikin gidan TV ba ko rediyo, amma na samu fim. Sai ta ce fim? Na ce eh, kin san dai yadda ake zagin 'yan fim. Ta ce to amma dai ita gaskiya ta ɗauke shi matsayin sana'a kuma ta san wace ce ni. Idan har ba zan jawo mata magana ba, ita wallahi ta amince saboda ita ta san wace ce ni and ta san yadda nake gwagwarmaya in yi nan in yi can gaskiya wurin nema. Fim ɗin da na fara shiga, fim ɗin da dai aka fara ɗaura wa kamara, ba wai ni na je zan yi role ɗin ba, ina makeup artist lokacin da je zan yi makeup on test on set, sai actress ɗin da za ta yi aka rasa ta, sai kawai da executive producer ɗin a Abuja ne sai ce in yi. To bayan na yi ma fim ɗin daga baya kwata-kwata ko labarin shi ma ba a yi gaskiya don ba a yi da ba. Sai aka zo kwana 90 na yi updating profile ɗina, na rubuta actress daga lokacin. To sai aka zo kwana 90 aka turo man script ɗin role ɗin Kairiya. Aka ce in yi video na audition na minti 2 in tura. To sai na yi bidiyon na minti 2 na tura, suka ga na ba da abin da suke buƙata, suka ce in zo Kano. Na zo Kano office ɗin Arewa 24, suka ƙara yi mani audition, suka ga na ci, suka bani role ɗin. To daga nan ma dai na ƙara auditioning for na manyan mata, shi ma na samu. Sai da na je na yi audition da manyan mata, aka ce an bani role ɗin, ni da kaina na jijjiga ganin role ɗin da zan hau. Na farko role ɗin wata ce wanda she is very good a acting.
Ta iya sosai kuma ana son ta, kowa ya san ta, role ɗin ta zan hau. Na biyu, duk wanda yake cikin fim ɗin nan, duk jaruman da ke cikin fim ɗin manya-manyan jarumai ne. So a wannan lokacin na ji kai, anya ma zan iya? To mutane dai suka yi ta encourage ɗina, suka ce dai ba za ki iya ba, za ki iya, za ki iya, za ki iya. Na dai tsorata dai sosai. To Allah ya taimake ni da na zo set ɗin, da taimakon directors ɗin, ɗaya ma ya rasu, Allah ya ji ƙanshi. Aminu S. Bono ya ce man zan iya, ya dai bayan dai encouraging ɗina sosai. Na zo na haɗu da Hadiza Gabon on set, Anta Hadiza. Ita ma ta ƙarfafa man gwiwa, ta ce I can do it. To dama ita ce babban challenge ɗina. Na ga to tunda ta anshe ni hannu biyu, har ta ƙarfafa man gwiwa, to me zai hana ni iyawa? Gaskiya ni ba ma'abociyar kallon fim ba ce ba sosai. Akwai dai actors ɗin da dai nake son acting ɗin su, sun iya acting, suna burge ni, amma dai gaskiya ba ni da shi. Gaskiya na tsani ƙarya, ban san ƙarya. To, gulma ai normal ne. Ni ba magulmaciya ba ce ba ko shahararriyar magulmaciya. Ba a taɓa kama ni ina gulma ba, kuma ni ban ma munafurci, gaskiya ina avoiding ɗin munafurci sosai. Amma gulma ko celebrities ai ana gulmar su, kuma duk gulma ce. Ina son ruwan ƙasa, ash, ina son grey gaskiya. At most cases ko hoda ban shafawa. Wataƙila bai fi so ɗaya a wata 3 ko 6 ba. Kuma in zan yi serious makeup nake zaunawa in yi, in sa foundation, concealer, menene, ina kaiwa kusan awa 1, that is idan zan yi. Anya kuwa ina ma da shi? Gaskiya ban da saurayi. Taliya da makaroni. Kusan kowa ya san ina son taliya. Idan mutum ya san ya san ina son taliya. Gina wataƙila har yanzu ban cika actress ba, tunda actor zai iya yin kowane role. To gaskiya a fim kam ba kowane role ba ne zan iya fitowa in yi gaskiya. Na ma sha rejecting roles kawai saboda ban ganin kaina zan iya wannan abun. Me zai hana idan ina son shi?